Lokaci ba, da zarar manyan baƙi sun zauna, zan gayyaci Alhaji Sheikh Yahaya Kawu Durumin Iya don ya zo ya mana addu'ar buɗe taro. Kafin nan, ina sanar da jama'a, a bisa hukunci da shawarwari, mun yi wa mai girma sanata afuwa domin ba ma so mu wahalar da shi saboda yanayin jiki. Don haka shugaban ma'aikatan ofis ɗinsa, Honorable Isa Ado Mai Doya, shi ne zai zauna a mamadinsa. Muna yi wa shugaban matasa na jam'iyyar NNPP, Honorable Awala Hasken Dala, barka da zuwa. Ba tare da bata lokaci ba, za mu yi addu'a.
Salamu alaikum. Yi salati 10 ga Annabi. Inda muka taru a nan, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mai sanata, Ubangiji Allah ka kare shi da lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Allah ka taimaki addinin Musulunci. Allah ka taimaki al'umma. Da bukatunsa na alheri, Ubangiji Allah ka biya mana. Fatiha da salatul Fatihi.
Allah ya taimaki haske. Allah ya taimaki haske.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب تداركنا برحمتك ونجنا من الغم يا المؤمنين. وفرج عنا ولا يا غياث المستغيثين، أغثنا أغثنا برحمتك.
Sai dai mu ta ganin ku a Kwankwasiya Reporters.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Da Allah muna so mu samu nasarar taron nan. Da Allah kowa ya koma ya samu wuri tunda an gaggaisa. A bar manyan baƙi su sha iska. Illa kawai muna son 'yan jarida su koma gefe da 'yan social media, su muke nema kusa da baƙi nan domin su ɗauki abin da yake gudana. Ba tare da bata lokaci ba, zan gayyaci shugaban wannan ofis na mazaɓa, Alhaji Shehu Tijjani Usman, don yi mana maraba.
NNPP, NNPP, sabuwar Najeriya, sabuwar Najeriya. To, a madadin dukkanin 'yan kwamitin shirye-shirye na wannan buɗe ofis, daraktocin gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga, 'yan uwa, abokanan arziki da masoya Sanata Rufa'i Sani Hanga waɗanda suka ba da gudunmawa wajen samuwar wannan ofis, muna miƙa godiya kuma muna maraba da shugaban jam'iyya wanda ya samu halartar wannan taro. Sannan muna miƙa godiya da maraba da mai baiwa gwamna shawara akan harkokin siyasa, wanda yake wakiltar bako na musamman a wannan taro, jagora shugabanmu, Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ne zai buɗe wannan ofis. Sannan muna miƙa godiya da maraba ta musamman ga wakilin gwamna, Chief of Staff, wanda yake kan hanyarsa ta zuwa wannan guri, wanda shi ne babban bako. Muna miƙa godiya da maraba ga shugabannin jam'iyya maza da mata na mataki daban-daban, musamman matakin jiha, ƙananan hukumomi da zone, waɗanda suka samu halartar wannan taro na buɗe wannan ofis na constituency ɗin Kano Central, wanda shine na farko a tarihin wannan constituency da aka samu ofis musamman da aka ajiye shi domin jibintar lamarin mutanen constituency ɗin, wanda ba sai ka je Abuja ba, in ka zo nan buƙatar ka za ta biya. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, muna fatan alheri, muna godiya, muna fatan Allah zai sa a buɗe wannan ofis lafiya kuma ya gudanar da aikinsa yadda ake fata, kuma Allah ya mayar mana da manyan bakinmu gidajensu lafiya. Madalla, maraba.
Kafin a ci gaba, akwai saƙo. 'Yan midiya da 'yan jarida, 'yan midiya mutum ɗaya, social media za su shiga in an buɗe, 'yan jarida guda uku. Da Allah kafin lokacin sai ku daidaita ku ga waye kamata, domin jami'an tsaro muna aiki tare da su kuma muna bin umarninsu, da haka ba sa buƙatar hayaniya. Ba tare da bata lokaci ba, zan kirawo mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa, domin ya mana jawabi.
Gashi nan yau ga karibu.
Da Blue Lens mai hoto. Blue Lens.
أعوذ بالله السميع
Da Amir. Sai Express.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To muna
صلى الله عليه وسلم.
Robin Mind sai mu abin eh.
Girma
Sai mu Robin Mind, sai mu wannan. To.
Wanda yake shugabancin wannan taro
A ni ma zan shiga.
shine Chief of Staff
Ni ma zan shiga. Za su
Mai girma wakilin jagora kuma political advisor na mai girma gwamna, wanda aka fi sani da kotun koli, Honorable Sunusi Haruna, mai girma darakta wanda yake kula da manyan baƙi kuma na yan jam'iyya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah, Allah ya taimake mu muka samu wannan ɗan halak kuma mai ƙauna al'umma, kuma wanda kullum burinsa shi ne kyautata wa magoya bayansa, kuma da kansa yake cewa yana koyi da mai girma distinguished Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Shi ne wannan bawan Allah, Sanata Sani Hanga. Ko shakka babu, sai ce a tarihin Najeriya wanda muke ciki a yau ne, wani za a wani sanata da ya samar da wuri irin wannan muhimmi domin kyautata mutanensa. Domin da ganin wurin nan yana ɗauka a inda yake kwana ne, za ka ce a nan ba wurin kwana ba ne, wuri ne kawai na 'yan jam'iyya su zo su wata ya su wala kuma su kawo ƙorafinsu domin ya kyautata musu abubuwan da suke buƙata. Hakika wannan ba ƙaramin aiki ba. Ban taɓa ganin wanda ya ɗauki abu da muhimmanci da Allah ya bayi shi bai riƙe shi da hannu biyu irin wannan sanata. Da katanga ta sha fenti ƙwarai da gaske, ya kace gidan masu iko. Kuma da ofis ofis, ina ɗauka ma nan ne ofis ɗin minority, deputy minority whip da ke Abuja, sai dai kuma a nan Kano ne, a yawanci yana Abuja. To gaskiya tsakaninmu da wannan bawan Allah sai mu gode masa. Kuma kafin zauna, ina son gode wa jam'iyya domin wannan fom da aka raba kimanin 1,015 da za a ba 'yan jam'iyya tallafi domin su ɗan ji ƙarfi a jikinsu, kusan in ce kashi 99 ko ma in ce 100% dukansu na iyayenmu ne mata. Muna gode masa ƙwarai da gaske. Kuma matasa maza ba a manta da ku ba. Insha Allah na tabbatar akwai tsarin da ya muku, kuma a ci gaba da ya masa addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ƙarfafi jikinsa. Haka muna gode mai girman gwamna da yake ba su haɗin kai da goyon baya. Duk inda tallafi ya taso wanda za a taimaka ɗan majalisa, walau na tarayya ko sanata ko na jiha, mai girma gwamna, Balaraben gwamna, wanda jiya jiya nan ya cika shekara 61 masu amfani masu albarka, wanda kuna gani Sheikh Sayyidi Bola Ahmed Tinubu ya yi masa murna, ya kama hannunsa ya jinjina, ya ce albarka ta sauka a jihar Kano da samar da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wanda aka jam'iyyar NNPP tana gode wa mai girma Sayyidi Bola Ahmed Tinubu da ya jinjina jagoran mu, shugaban mu, gwamnan mu, cewa Allah ya ƙara masa lafiya masu albarka. Ina cikin bayani sai ga mai girma su ya zo, kuma shi ne wakilin gwamna, na san zai bayani game da wannan gwamnati da aikin da suke tare da zababbun mu 'yan majalisu. Yake cewa Allah ya sa a wani taron lafiya a gama lafiya. Kuma assalamu alaikum.
To dama Allah da ikonsa, idan shugaban jam'iyya ya sauka, dama wakilin gwamna muke ta dako. To sai Allah ya sa yana gama jawabin yana shigowa.
Muna yi wa shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano, Honorable Shehu Wada Sagagi, barka da zuwa, kuma shi ne yake wakiltar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Don haka shi ne dama zai tashi ya mana jawabi a madadin mai girma gwamna.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. NNPP, Sabuwar Najeriya, Kwankwasiya, Kwankwasiya, jajirtaccen jagora. Kano, Kano, Kano Central, Kano Central. To, na farko dai zan fara da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ubangiji ya ba sanata lafiya, Allah Ubangiji ya tashi kafaɗinsa, Allah Ubangiji ya sa abin da ya same shi kafara ne, mu kuma da muke da lafiya Allah ya ƙara mana. Wato na yi murna matuƙa ƙwarai da gaske, ban san da buɗe wannan ofis ɗin ba sai jiya da daddare deputy gwamna yake gaya min, tunda gwamna baya nan, shi ma kuma baya nan, ya zai tafi Kaduna. Ya ce lallai lallai sai in zo a yi witnessing, a Sunusi Siraja zai wakilci jagora. A sanata dai, wato duk wanda ya san shi ya san mutum ne jajirtacce, kuma in ba don ma rashin lafiyar nan ba, ai ina ganin Allah da cikin ikon Allah da duk arewa nan ba za a samu sanata jajirtacce kamar sa ba. Muna yi masa fatan alkhairi, kuma gwamna ya ce gaya masa yana sanar da duk ayyukan da yake, wani ma yana faɗa, wani ma kuma ba a faɗa. To muna ƙoƙarin in Allah ya yarda za samu constituency project wanda zai zo ya ɗabbaka Kano ta Arewa, ya ɗabbaka Kano State gaba ɗaya, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna masa fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya zama da wannan ofis ɗin ya zama dingayi kenan har zuwa kuma lokacin da kansa zai ce ya gaji. Shi ne fatan da muke masa. Allah Ubangiji ya tashi kafaɗinsa, Allah kuma ya sa a yi gama lafiya. Assalamu alaikum.
Muna miƙa godiya ta musamman a madadin 'yan kwamitin gudanarwa na wannan ofis ga wakilin gwamna bisa irin shaida da ya bayar ta alheri ga shugaba Sanata Rufai Sani Hanga. Ba tare da bata lokaci ba, za mu ba wa masu sha'airin sha'iranmu dama ta minti 3, domin so muke nan da minti 30 mun kammala wannan taron. Don haka mawallafanmu mutum ɗaya ko biyu su zo minti biyu biyu su yi kasidu. Malam Balele yau.
To DJ, bismillah. A wannan taro mai albarka, kamar inda muka saba, ina waƙa kuma comedian ne ni a cikin wannan tsari. Wannan guri ba shakka duk wanda ka gani fuskarsa ta cika da murmushi da nishaɗi, ka gani ka ga zama na mutunci, na daraja, na kima, ba irin su wancananka ba. Domin in irin su wancananka ne, in suka zauna, musamman ma shugaban abin, ni ina jin ko addu'o'inmu ne ma suka fara kama shi, sai ka ga wai irin ɗan barkwancin nan da jagora yake yi, wai shi ma irinsa zai yi. Sai ka ga yana ɗaga ido kamar za a wuce da kurma a mota, wai shi ma barkwanci zai yi, wai saboda ya gama dubu in yana yin magana yana barkwanci mutane suna yin dariya. To ita Kano ta mai Kano ce, kuma Kano ta mai daraja ce, ta mai muhimmanci ce, ta ɗan amana ce wanda ya ɗauko alƙawarin mutane kuma yake tabbatar da shi a wannan lokaci. Saboda haka DJ, ba na waƙa mu je zuwa. DJ. DJ. Eh, ya san waƙa.
Nan yan midiya muka bari ya san ta.
DJ.
Alhamdulillah, muna yi wa Kwamar Shehu Usman, Chairman na SASNU, barka da zuwa. Dr. Zakariya Sarki, Barista Umar Muzakkar, Honorable Samir Rufai Hanga, Alhaji Muzammil Rufai Hanga, da wakilin kwamishinan gona Dr. Danjuma Alhaji Ibrahim Bala. Ba tare da bata lokaci ba, zan gayyaci shugaban ma'aikatan ofishin Sanata Rufai Sani Hanga, wanda shi yake wakiltarsa a wannan waje, Honorable Isa Ado Mai Doya, domin ya yi jawabin shi.
Sai ka bari sai ya huta, shine na ƙarshe, gwamna ne, amma ka zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. NNPP, NNPP, Kwankwasiya, Kwankwasiya, Kano, Kano. Allah ya tabbatar mana da Abba a kujerar gwamna. Mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya samu wakilcin SA Political Sunusi Siraju, mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna mai farin jini, katafila sarkin aiki, gwamnan da ya zo zama daram, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikata na ofishinsa, Honorable Sagagi, shugaban jam'iyya, jam'iyyar mai albarka, baya goya marayu, da sauran manyan baki da suka zo wajen nan, jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Honorable Isa Maidoya, ina wakiltan mai girma Sanata Dr. Rufai Sani Hanga, FCNA. Duba da yanayin rashin lafiya, ya so ya zo wajen nan da kansa, amma jikin ya ɗan yi nauyi, saboda haka ya ba da umarnin a wakilce shi. Mai girma sanata yana miƙa godiya ta musamman ga ilahirin jama'a Kano Central da ma Kano baki ɗaya a irin addu'o'i da ake masa akan wannan rashin lafiya nasa. Yana jin abubuwan da yake faruwa kuma yana jin daɗin jikinsa, yana godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Mai girma sanata, mu a matsayinmu na ma'aikata da muke tare da shi, wannan gida da kuke gani da kango ne, amma nasa ne. Muka ba shi shawara akan cewa ya kamata a gina a gyara saboda a rinka sauraron korafin mutanen Kano Central. Ya dawo ya kasance ofishin sanata ta sauko ƙasa, yadda mutum ba sai ya yi takakkiya ya tafi Abuja yana neman sanata ba. Saboda sauraro da yake yi a kan waɗanda suke tare da shi da sauran jama'a, ya amince. Yau wannan gida gashi ana bikin buɗe shi. Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alheri. Mai girma shugaban jam'iyya, mai girma SA Political, mai girma chief of staff, Dr. Rufa'i Sani Hanga ɗan Kwankwasiya ne, ɗan kuma hakikanin ra'ayin Kwankwaso ne. Duba da irin wannan, lokacin da aka tashi wannan gyara, abin da aka yi, duk aikin da aka yi na ma'aikata da supplies ɗin da aka yi na wannan gida, babu mutum ɗaya da aka ɗauko daga wajen tsagin Kwankwasiya. Ina Muzammil? Ina Muzammil? Ko bayana?
Labari za ka tsaya.
To, da injiniyar da ya yi zanen, da wanda ya yi supply, da waɗanda suka yi ta, dukkan su baki ɗaya 'yan Kwankwasiya ne. Saboda haka wannan ƙalubale ne ga sauran zaɓaɓɓu waɗanda suka yi da kujera. Duk irin wannan aiki idan ya taso, a rinka waiwayan mutanenmu na 'yan Kwankwasiya, matasanmu da suke da sana'ar hannu, a taimaka musu, a ba su abin da za su yi. Wannan abu da sanata ya yi, farawa ya yi, in Allah ya so ya yarda. Mai girma sanata ba shi da lafiya, amma ruhinsa bai tsaya ba akan aiki na kawo abubuwan alheri wa Kano Central. An yi abubuwa da dama wa Kano Central duk da yana kwancan. An yi empowerment, an ba da tallafi na harkar magani, an zo an ba da tallafi wa 'yan makaranta.
Yanzu ma zan ce zan ari bakinsa, zan a ci masa albasa. Akwai abin da aka shirya wanda bayan tallafin da za a yi jibi, in Allah ya so ya yarda, a Kano Poly akwai ɗalibai na musamman da za a ɗiba wanda shi zai tallafa musu a harkar karatunsu, insha Allah. To saboda haka wannan abu farawa aka yi, kamar yanzu wannan shine budget ɗinsu na farko, kuma abubuwan alheri da aka zubo wa wannan Kano Central, in Allah ya so ya yarda, idan budget ɗin ya fito, mutanen Kano Central za su yi dariya kuma za su ce alhamdulillahi da zaɓen Sanata Rufa'i Sani Hanga. Saboda bayan da ya zo a cikin budget ɗin nan, abubuwan da aka sa Allah ya sa suna da yawa, kuma mutane za su mura in Allah ya so ya yarda. A wannan gaba nake so a madadinsa in ƙara godiya ga wayannan shugabanni da suka samu damar halartar zuwa wannan waje, kuma idan Allah ya kai mu zuwa jibi da za a ba da tallafi na sama da mutum 1000 da za a ba wa kuɗi jari, wanda Allah ya ba shi iko, muna fatan Allah zai sa ya halarta a zo a yi wannan biki kamar yadda ake wannan lafiya, kuma za a tashi lafiya. Allah ya ƙara wa Rabi'u Musa Kwankwaso lafiya, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, maƙiyinsa Allah ya tsole masa ido. Ba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso katanga ne wanda duk ya jingina da shi, wallahi wallahi ba zai taɓa barin duniya ta masa dariya ba. Saboda haka mun jingina da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasance, muna tare da shi jiya, muna tare da shi yau, muna tare da shi har gobe in Allah ya so ya yarda. Allah ya taimaki Kwankwasiya ga baki ɗaya. Salamu alaikum.
Da zarar.